Jama'a, in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai, ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Dan turo min hotunan nan ta WhatsApp.
Ba zan turo ba.
To shikenan, ni ma ba zan ƙara turawa ba.
To kin san wata magana kuwa? Wannan tufo ba ta ƙasar nan bace ba. Abin da ya sa ba zaƙin da ma na asalin ne, ba a sa mata takin zamani ba. Ko dabino ma ya rage zaƙi saboda ana sa masa takin zamani.
Ai, an daɗe ba a yi santi ba a ƙasar nan. Tufar Alhaji.
Abba, ka san Allah haka suke. Yanzu kaga shekaran jiya ina cin abinci a gurin nan, wai kawai dan na dan ce na tuna da waƙar Mamman Shata, kawai yarinyar ta dinga min dariya, wai santi nake yi.
To me wannan? Wannan ce za a yi wa santi wannan? Ni wannan da wannan da ɗan wake duk abu ɗaya ne a wurina ni. Ke wani magana. Oh.
Ai to dole ama dariya. Baka tashi magana ba sai da abincin ya ratsa ka kace ka tana da Mamman Shata.
Rabu da su. Su dama haka suke da musu. Kullum aka ba su abinci sai sun yi santi. Kuma idan ka masa magana ya ce ba santi suke ba.
Abba, ka gan su? Ka gan su? Su ba su yadda cewa ba santi muke ba fa, ba su yadda ba fa.
Wai me santi ne?
Jin daɗi.
An Sai a yi.
Shi kenan.
Shikenan. Sai dariya, sai dariya. Ko ga aiban nan ka ci mana.
Ba ruwan ki.
Shi ke na yi shiru.
Sai ki ce to na aji. Shi kenan ai tun da kin kalle ni. Na rasa da
Ci abinka.
A'a. To na gutsura zan ci. Ita har da salati sai ka ce wanda.
Alhuda da sarkin karatu. Ina kika je karatu, ina za ki karatu? Kullum a cikin karatu. Ba wannan ma ba. Yau kin bari ina ta neman ki. Baki neme ni ba, me yake faruwa?
Kaga malam, fushi nake da kai.
Shi kuma? Me ya faru?
Saboda na gayyace ka zuwa gidanmu baka zo ba.
Look baby, ba wai na ki zuwa ba ne ba. Kin san shi lamari irin wannan sai da tsari. Sai na shirya kuma sannan wallahi ina ɗan jin tsoro tsoro ne. Kin san abin da mutum bai saba yi ba, dole zai ringa irin shakku haka da sauransu. Amma ina miki alƙawarin cewa zan zo insha Allah. Kin ji?
Okay, to zuwa yaushe?
Kowane irin lokaci daga yanzu zan sa rana kawai yanzu.
Ni ka sani. Ni ka san me ke ɗaga min ma hankali yanzu? Wannan literature ɗin na rasa gane shi, abin yana rikita min ƙwaƙwalwa.
Look baby, dama shi fa literature ba na ragwaye ba ne ba.
To ina jin ka.
A'a, mai da wukar tsokanin ki nake. Abin da ya kamata ki fahimta da literature shine yana da genres guda uku, wato prose, poetry da drama. Wannan su ne ginshiƙan literature. Idan kika tsaya kika fahimce su ɗaya bayan ɗaya, to ba abin da zai baki wahala akan literature. Na farko akwai drama. Shi drama yana magana akan plays ne, wasan kwaikwayo kenan. Kin gane? Sannan kuma sai prose. Shi prose yana magana ne akan novels haka wanda muke karanta wanda malaman suke ba mu. To shi yana magana akan prose kenan. Sai kuma poetry, shi kuma yana magana akan waƙoƙi ne, poems kenan. To idan kika tsaya kika fahimci wannan gundarin abubuwan guda ukun nan yadda ya kamata, to kin gama da literature.
Yau ana rana.
Haba.
Yanzu ka yi mamaki wata rana. Mun yi aure na shirya mana abinci mai daɗi mun zauna kamar haka muna ci.
Haka ne.
Amma in tambaye ka, idan muka yi auren, wani lokaci za ka dinga fita zuwa aiki, wani lokaci za ka dinga dawowa?
Well, kin san shi lamarin fita aiki abubuwa ne guda biyu. Ba mamaki bayan mun gama karatu ni ɗan kasuwa ne. Kin san da cewa kamar yadda al'ada take, ɗan kasuwa yana fita kasuwa ƙarfe 10, ya dawo kuma ƙarfe 5 na yamma. Idan kuma ma'aikacin gwamnati ne ni, so kin san ya danganta da irin aikin da zan tara a ofis, idan na gama kuma sai in dawo gida. Amma dai kawai abin da na sani da cewar za mu yi rayuwa mai daɗi kuma za mu ba wa junanmu lokaci, za mu yi abubuwa cikin jin daɗi tunda muna ƙaunar junanmu tun a waje. Ko?
Amma in tambaye ka, ka fi son aikin kasuwanci ne ko kuma aikin gwamnati?
Shi zaɓin Allah shine duk wanda albarka take cikinsa to zan fi son sa. Hmm? Saboda haka ki kwantar da hankalinki, kuma wanne ne dai tarayya ta tare da ki zai zanto mai tsayi kuma za mu ji daɗin rayuwar kamar yadda ya kamata.
Allah ya tabbatar mana.
Amin.
Wai in tambaye ka, me yasa kake kallo na?
Sau tari idan ina kallon ki, nakan ji cewa kamar in zire ki, in ta falfala da gudu in je in samu wani keɓantaccen wuri in saka ki a ciki, saboda ina son in mallake ki. Ba na son dukkan wani abin da zai kawo min tarzoma a tare da ke.
To saurin me kake yi? Lokaci kaɗan fa za mu zo mu yi auren nan.
Dole in gaggawa, ba sa abin da lokaci zai zo da shi ba. Yawwa, to ke ma kina kallo na. Ko za ki ga min dalilin da yasa kike kallo na?
Dalilin da yasa nake kallon ka? Ji nake a jikina kamar wani abu zai zo ya raba mu da kai.
Subhanallahi, wani abu? Wannan wace irin magana kike yi haka?
Haka dai nake ɗan ji a jikina.
Kin ga, ba na son ki ƙara min irin wannan magana. Ba na so. Ki shiga mota mutum.
Ya haƙuri. Da yaya wallahi da tuni za a ji. Wake.
Me yasa kike haka ne ni ko?
Wallahi ne da ni take gasa.
Kun ban da jarrabawar ta dabaibaye ki ta riƙe ki, duk ai taron za ku tafi. Karatun to ai ba wasa za a yi shi ba. Kina ji Ki je yanzu kwana nawa zaki ne ke?
Yarinya ta zauna kawai daɗi ko a barta a gida.
Ni to sai na je dai na ga yanayin jikin nata, amma dai ina tunanin dai sati ɗaya zan yi.
To ba komai. Ko da sati 2 ne ma ki ba wani abu, saboda ita hajiya yanzu idan tana ganin ki za ta ƙara samun sauƙi ne.
Sosai kuwa.
Eh, abin da kurin dai zan ce Allah mai ta addu'a dai Allah Ubangiji ya ƙara sauƙi. Eh, kuma idan kika ga kuɗin sun ɗan yi ƙasa da ke ki min waya.
Wannan kuɗin ma ai sun ishe mu.
Za su kuma isa ma.
Ni wallahi daɗi wallahi ina dan san abu.
Kai ba ka da aiki.
Ni wallahi.
Menene?
Kinga ta da malama.
Ya ki zo ya ki
Wani riba ne take gasa fa.
Ya ki
Kin san Allah ba za mu tafi da ke ba.
Kai.
Buɗe mun, buɗe mun.
Wannan karkar ta kuma. Kin san makaranta ya ki zo nan.
Ai buɗewa za ta yi ta ga tafiyar momanta ko?
Oh.
To shi kenan sai Allah ya gada.
Dadi za ka manta da sma din dan Allah?
Ba komai.
Ko 50 ce dan Allah daɗi.
Allah ya ba da lafiya.
Ki ce mana rufe mana ƙofar Allah.
Dadi zai zuwa zai kai mu ka ƙauyen nan da ya kawo mu.
Ina so ki cire wannan kallon da kike mana cewa ni abanki ne. Kina daga cikin abokaina a yanzu, kuma ki san cewa ke ƙawata ce.
Ban fahimce ka ba Abba, don Allah ka fahimtar da ni.
To ina so ki fahimci wani abu. Duk wani abu wanda yake ya zama hijabi tsakanina da ke, to zan yaye shi. Wanda zai nuna cewa ke ba ma wai ina kallon ki a matsayin cewa ya ba, a'a. Amma ba za ki gane wannan ba. Hankali shi zai nuna miki wannan. Ilimi shi zai gano miki abin da nake nufi. Ilhamar da Allah ya baki ita ce za ta warware miki dukkan abin da ya kulle miki. Ba za ki gane ba ne. Ba na yi haka ba ne ba don ƙona miki zuciya ko kuma don ki zauna ki ta kuka. Wannan ba shine nufina ba, amma ba za ki gane abin da nake nufi ba. Na kai ki makaranta ne don ki yi karatu, ba don ki yi soyayya ba. Amma ba za ki fahimci haka ba. Wannan ba tona asiri ba ne a gare ki. Na ma ƙara lulluɓe mayafin rufin asiri ne a kanki. Amma duk ba za ki fahimci haka ba. Kowane kare da doki kawai ta so ya taho. Na yi ma ai ba ma wato ba ma daraja kenan. Wannan ba shi ne ba. Ina so ki gane cewa ba na yi haka ba ne, ba na kore shi ba ne don in ci maki fuska ko ɗaya. Kowane kare da doki sai ya wo a kanki, ba zai yiwu ba ai. Yarinya ce ke. Idan ba ana yi ana tsawatarwa ba, to ke kake ba za ki daraja idanun mutane. Za ki kashe.
Ni dan Allah dan Annabi Abba ku tsaya mana su ba su dawo fi sabilillahi.
Shi kenan sai makarantar sai ta salwanta makarantar ki haka ake yi.
Sun kira sun ce suna kusa da ni.
Sallama ne. Ƴata.
Sannu da zuwa.
To Alhaji ne.
Kun dawo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Yaya mai jiki?
Wallahi da sauƙi.
An samu sauƙi ko?
Da sauƙi, ta ce ana mata godiya.
Ba komai, ba komai.
Eh, ta ce a mata godiya.
Kai. To alhamdulillah, mun gode Allah wallahi.
Ya maka same ku?
Sannun ku da zuwa, kun sha hanya.
To bari in shiga ciki.
Sannu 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 sannu. To shi kenan. Yanzu shi kenan ita wannan ba za ta tafi makarantar da kenan ko? To yanzu shi kenan makarantar shi kenan ba za
Ha? Kin fara samun mantuwar ƙwaƙwalwa ne?
Ki zama matata ta aure bisa sunnan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Na yi na ki fahimci wannan, na nuna miki alamomi sau da yawa amma na gaba ki fahimta ba. To yanzu lokaci ne wanda ya kamata in sanar da ke don ki fahimci wannan. Ba wani abu ba ne, kuma na san abin da nake yi Na'ima. Amma ba za ki fahimce ni ba ne. Shi sa na ce ki zauna. To tsaya. Bari ni sai in zo in gaya miki abin da nake nufi don ki fahimce ni cikin natsuwa. Na'ima. Saboda fahimta an ba ki fahimce ta yanzu ba, ban san lokacin da ki fahimce ta.
Wannan irin shashancin banza ne da na wofi. Wannan irin shashanci ne fitowa ɗaki da gudu. Sai ka ce wacce aka koro ki. Ko koro ki aka yi?
In banda abinki yaro kuma za a raba shi da guje-guje da tsalle-tsalle ne? Sai ki kauce ki bata wuri ai. Gaskiya.
Allah na gode ma. Wannan irin abu ne.
Wai me haka? Eh, kin sa ni a gaba kina ta mun kuka. Ina ta miki magana kin mun shiru. Idan wani abin ne miki ki faɗa mana sai in baki haƙuri. Amma wannan ba daidai ba ne ba.
Ba abin da kai min. Ni ya kamata ma na zo na baka haƙuri akan abin da mahaifina ya maka.
Kar ki damu da abin da mahaifinki ya mun saboda soyayyar ki ce ta jawo min haka.
Ni akwai wani abu da ke damuna.
Kike damu?
Kasa ganewa. Kai nake so. Kai zan aura. Idan ban aure ka ba na yi asara. Amma akwai wani abu da mahaifina yake shigo min da su wanda ban gane mai ba. Kaga, ba zan ɓoye ma ba. Mahaifina yana nuna min alamun cewa kamar irin yana so ya neme ni. Yana ma dai nuna min yana so ya aure ni ne kawai.
Subhanallahi. Wannan wace irin magana kike yi?
Wallahi gaskiya nake faɗa ma.
Ta ya za a yi mahaifinki ki alakanta shi da irin wannan maganar? Wannan bai kamata ba. Look, Na'ima, ki daina tunanin cewa mahaifinki zai iya miki irin wannan abu. Saboda ga dukkan alamu da ya nuna, mahaifinki mutum ne mai kamala, wanda kuma baya ɗaya daga cikin irin iyayen da za su iya kusantar irin wannan abubuwa. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki baiwa abun lokaci, ki daina zargin mahaifinki irin wannan mummunan zargi.
Haka kake gani?
Haka ne mana.
Irin kamalarsa?
Eh, kin ga, da Allah ki saki ranki, ko na ɗan ji daɗi.
Na'ima. Lafiya?
Anya zan iya faɗa wa yaya wannan maganar kuwa? Kai, a gaskiya ba zan iya ba. To kuma idan ban faɗa masa ba, wa nake da shi a duniyan nan da zan faɗa masa? Shi ne dai mai dama-daman da zan iya faɗa mawa. Idan kuma na ɓoye ban faɗa wa kowa ba wani abu ya faru kuma. Kai, na shiga uku ni kam. Gaskiya ba zan iya faɗa wa yaya wannan maganan ba.
Ni'ima. Kin zo kin zauna kin sami a gaba kuma kin yi shiru kin ƙi cewa komai. Lafiya ko anya?
Wallahi kai ma kin mun ciwo shi yasa.
To je kicin da ki ɗauko mun ruwa zan sha.
Salamu alaikum.
Ni fa tsoro nake ji. Kaga cikin nan ya kai wata 2. Idan Umma ta sani wallahi akwai matsala.
In ta sani sai menene? Me zai faru kuma? Hmm? Ni fata ta kurin Allah Ubangiji ya raba lafiya. Allah buɗe ido lafiya to Allah menene ne wannan?
Ni duk ba wannan ba ma. Abin da zai zo ya same ta ne bayan ta san ga abin da yake faruwa. Hmm? In ma ta tona asiri ma kanta ta tona ma asiri. Saboda mu nata ne.
Wai to na asiri kamar yaya?
Nufi na in ta sani ai ba za ta yi shiru, za ta iya gaya mu.
Ke fa matar aure ce fa. To menene nan to na asiri? Abin kunya muka yi? Ki daina wannan tunanin. Kwanta ki bacci. Hmm? Za ki kai ki bacci.
Nima, ki buɗe ƙofar na ce. Ba kya ji ne? Nima, ki buɗe ƙofar na ce. Ba kya ji ne? Ranar makaranta kike zuwa ko? Allah ya taimaka maman naki.
Tana nan ƙalau, tana a daidai ke.
To ina ansa.
To shi kenan, bari mu shiga.
To. Aikin kenan.
Kin san me yasa na kira ki? Dan Allah wata magana nake so ni da ke. Ina so ki faɗa min gaskiya. A gida yaya kuke wasa da dad ɗinki?
Me yasa kika min wannan tambaya?
A'a, ni dai kawai ki faɗa min.
Ni muna mu'amala da dad ɗinmu, muna wasa da dariya da shi kamar yadda sauran iyaye suke mu'amala da dad ɗinsu. Ni dai yana zuwa wata za mu zauna mu fira da shi. Wani lokacin idan 'yan wasan ba sa kansa, ba ma ganin fuska a gurinsa.
Kin san me yasa na tambaye ki? Ni wani zubin dad ɗina ba na gane mai. Sai ya dinga min magana wani iri kamar yana so na. Sai ya fara min magana tiryan tiryan yadda zan fara fahimtar abin da yake nufi. Sai kuma ya kauce, sai ya fara min irin magana cikin magana, irin maganan manya haka. Ni na rasa ganewa, kaina ya kulle. Wallahi ni har tsoro nake ji, na rasa me zan yi.
Iyaye iyaye ne, ba za su yi wa 'ya'yansu haka ba. Bai kamata ki dinga kawo tunanin nan a zuciyanki ba.
Amma nawa mahaifin gaskiya yana nuna min waɗansu abubuwa da ban gane. Kamar kin ga wannan maganar da na faɗa miki sirri, kar ki gaya wa kowa. Kin ga mummy na bata sani ba, yayana ma bai sani ba. Ki kaɗai na faɗa mawa, dan Allah dan Annabi kar ki faɗa wa kowa. Kin ji ko?
Kar ki samu damuwa, ba wanda zan faɗa wa sirrinki. Su tashi wurinki a kan haka.
Wato duniya ta shimfiɗa min tabarma, na yi kane kane a kanta. Na zauna cikin inuwa.